Addinin Musulunci ya mutunta 'ya mace, ya karrama ta, ya ba ta matsayi, matsayin da wani addini bai taɓa bata ba. Mace tana da muhimmanci, mace tana da tsada, mace tana da daraja. Amma kuma duk wannan matsayi da wannan daraja da Allah ya baiwa 'ya mace, tana iya rasa su idan ta tozarta su. Mace za ta iya kiyaye gami da tabbatar da darajojinta da matsayinta da ƙimarta ne ta hanyar biyayya da kyautatawa mijinta.
Wanda zaki saba zai iya miki wannan. In ya so zai iya ɗora miki mutuwar ɓarin jiki, sai an kwantar sai an tayar. Idan ya so zai iya cire zaman lafiya tsakaninki da mijinki, ku ta rigima. Kullum ƴan sulhu sai sun zo, amma ba za a zauna lafiya ba. In ya ga dama zai iya baki kangararren ɗa, ki ta umartarsa da ya iya ƙi, ya ta ɗauko miki magana, ya ta jaza miki bala'i da tsinuwa a unguwa. Idan ya ga dama yana iya sawa a kori mijinki daga wajen aiki. Da kuna da rufin asiri, ku dawo matsiyata. In ya ga dama zai iya kashe aurenki, ya sa ki a ƙarƙashin inuwar zawarci. Da kina da 'yancin aure, ki dawo bazawara. Da kina da kariya ta miji, ki dawo ba wani mai baki kariya, an baki kina yawo a titi. A kuma jarrabe ki da baƙin jinin ba maneman, in sun zo sai ma sun gudu. In Allah ya ga dama sai jarrabe ki da zawarci tare da yarki da mahaifiyarki. Kin ga masifa kan masifa kenan, kuma kowaccen ku ba manemi kenan. Idan kin yarda Ubangiji zai iya miki wannan, to ba wanda ya cancanta ki ji tsoro sai Allah. Ki sani uƙubar ubangijinki mai girma ce. Uƙubar ubangijinki ba sai a lahira ba, tun a duniya Allah yana uƙuba da zunubin da mutum ya aikata. Da wannan nake wa kaina da ku wasici da waje tsoron Allah subhanahu wataala. Maudu'in wannan muhadara: wace ce mace ta gari? Wace ce mace ta gari? Tare da cewa ba maza za a yi wa wannan muhadarar ba, balle a ce za a kwadaitar da su akan su zaɓo mace ta gari. A'a, iyaye mata ne. Me yasa aka muka zaɓi wannan muhadara mai taken mace ta gari? Saboda muna sa ran cewa ku dukan ku iyaye ne mata ne na gari, amma ta dalilin wannan nasihar da za mu yanzu, wacce take da tawaya ta nagarta a wani wajen za ta gyara, wacce kuma aka jarrabe ta da rashin nagarta, wataƙila idan ta ji waɗannan abubuwan sai ta ɗauki hali na gari. Da mijinta yana samun tangarɗa, yana fuskantar matsaloli tare da ita, muna fata ta dalilin jin wannan wa'azin da wannan nasihar zai dawo yana gode mata, yana shi mata albarka. Mace ta gari tana da siffofi. Mafi kyawun siffofin da za a faɗa, mafi alkhairin siffofin da za a faɗa na mace ta gari shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi ingantacce. Da kansa sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da wannan duniyar mafi jin kyawun jin daɗinta, mafi alkhairin jin daɗinta shine mai mace ta gari. A cikin wannan duniyar akwai abubuwan jin daɗi da shagala da yawa. Akwai kuɗi, akwai motoci masu tsada da gidaje masu kyau, benaye masu hawa-hawa, akwai kaya masu kyau da salo na ɗinki daban-daban, akwai sarƙoƙi da gwalagwalai da zinari, akwai kyawun zati na ɗan adam, kyawun ƴa mace da kyawun ɗa namiji da kyawun yara ƙanana, akwai kyawu na kwalliya, akwai abubuwa masu daɗi na ci a wannan duniya da abubuwa masu daɗi na ɗanɗanawa da na sha a wannan duniyar. Amma gaba ɗaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce duk wannan jin daɗin mace ta gari ta fi shi alkhairi. Manzon Allah ce inna duniya mata wa khairu mata'iha imra'atun salihah. Wannan duniyar jin daɗi ne ɗan kaɗan, ba a ce mata almata ba, sai aka ce mata'un dan a karanta jin daɗin. Wannan duniyar jin daɗi ne ɗan kaɗan, amma mafi alherin jin daɗin wannan duniyar shine mace ta gari. Idan kin fahimci wannan, za ki gane cewa kina tattare da wata baiwa, kina da wata iko, wani irin iko, kina da wata irin dama take bawa mai gidanki farin cikin da duniya da abin da ke cikinta ba zai bashi wannan farin cikin ba. Ke ce duniyar mai gidanki da za ki iya samai da masa da kowace irin walwala da kowane irin farin ciki. Abu na gaba da zai haskaka muku abin da na ambata muku, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi abubuwan da suke ɓata niyya, sai ya ambaci hijira ba dan Allah ba. Faman kanat hijratuhu lidunya yusibuha, sai ci aw imra'a.
Yankihuha fa hijratu ila ma hajara ilayhi. Duk wanda ya hijira dan duniya, ma'ana yana so ya samu wani abu na duniya ko dan wata mace, to ba shi da lada. Ku duba girman wannan duniyar da aka tashi ba a ambaci wani abu daban ba, ai mace ma tana cikin duniya. Mace ma tana cikin rububin ababen duniya, ko ba ta ciki? Amma kuma manzon Allah sai ya ƙara ware mace daban, sai ya wanda ya hijira don duniya ko don wata mace, don a nuna ma muhimmancin ya mace a cikin ababen duniya. Kamar ka ce ita kanta mace duniya ce mai zaman kanta bayan wannan duniyar da muke ciki. Kun ka fahimci karatun ko? Liduniya yusibuha, sai ce aw imra'atin yatazawwajuha. Dan a nuna ma ita kanta mace tana da wata kima irin wadda wannan faɗin duniya take da ita. To balma annabi sai fifita mace akan tagari akan abin da duniya take kunshe da shi. A cikin Alkur'ani mai girma Allah ya ce inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha, mun sanya abin da ke ban ƙasa ya zama ƙaye a kan ƙasar. Malamai suka ce wannan ƙayan shine ya mace. Mace ita ce kyalin duniya. Shi yasa hatta aljanna mace ita ce cikamakon jin daɗin gidan aljanna. Da Ubangiji ya dinga faɗin jin daɗin aljanna kaza kaza kaza, wa bashiril ladina amanu wa amilus salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, sai ce me? Yace a ƙarshe ce wa lahum fiha azwajun mutahhara. Duk abin da aka faɗa ƙarshe ce suna da mata masu tsarki. Da aka tashi sai aka siffanta matan aljanna da tsarki, saboda macen duniya duk inda ta kai da tsafta, ai za ta hau kan masai ta bayan gida, za ta yi hutu, za ta yi warin hamata, za ta yi kaza, za ta yi kaza, za ta yi kaza. Amma macen aljanna gaba ɗayan ta tsafta ce, kamshi ne akan kamshi. Mayafin da ke kanta kadai ya fi duk abin da rana ta haska a wannan duniya. Macen aljanna kenan. Sannan duk inda macen duniya ta kai da kyawun hali da kyawun halitta, akwai gunda za ga watakila a halittar ba ta da kyau, a halin kuma akwai inda ba ta da kyan hali. Amma matan aljanna sun haɗa kyawun zahiri da na batin. A taƙaice bayanan da nai yanzu sun ba ku ilimin cewa mace ita ce cikamakin jin daɗin ɗan adam a duniya da kuma gidan aljanna da lahira. Idan mace ta fahimci wannan baiwar da Allah ya mata, to za ta daina sakwa-sakwa, za ta daina sakaci wajen kyautar da baiwar da Allah ya mata ta na ta sanya mai gidanta a cikin duniyar farin ciki. Za ta daina sakaci, za ta dage haikan, ba za ta yi rowa ba wajen kyautatawa mijinta don ta cire shi daga cikin damuwa zuwa cikin farin ciki, don ta sa masa wata irin natsuwa wacce Allah ya ba mu labari. Alƙur'ani ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, sai ce waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah ya ce me daga cikin manyan ayoyin Ubangiji, sai Allah ya goranta wa mutane, na ba ku mata dan ku nutsu da ita, kuma Allah ya sanya soyayya da abin nan a tsakaninku, da tausayi a tsakaninku. To saboda haka muke kira ga iyaye mata, ku yi ƙoƙari ku zama nagari. Siffofin mace ta gari kamar da na faɗa, mafi alkhairinsu shine abin da manzon Allah ya faɗa. Hadisi ingantacce, manzon Allah ya ce tunkahul mar'atu li arba'in, ana auren mace ne saboda ɗayan huɗu. Wannan ɗayan hudun annabi sai ya ambaci mai dukiya, dangantaka, sai mai na uku kyau na halitta, mai na hudun addini. To amma fa ba annabi a nan umarni ya baka ba, yana baka labarin a al'ada ta mutane, a ɗabi'ar mutane ba sa aure sai da wasu dalilai, kuma dalilan ba sa wuce hudun nan galibi, amma akwai wasu dalilan bayan su. Domin akwai wanda zai auri mace shi ba don kyanta ya aure ta ba, ba don kuɗinta ba, ba don addinin ta ba, don dangantakarta ba, sai saboda me? Saboda da iliminta na boko. Kaga ilimin boko ai ba addini ba ne, halal halal ne kawai na duniya. To wani kuma zai iya auren mace don ya taimaka mata, kaga ba shi da alaka da kyau ko addini ko wata dangantaka, a'a kawai tausayin ta yaji, ya ganta a wani hali ya aure ta ya rufa mata asiri. To amma wannan hudun galibi su ne siffofin da aka fi auren mace domin su. Na ɗaya kyau, a dukiya, limaliha wa li hasabiha wa li jamaliha wa li diniha. To ya za a ke zama mace ta gari a cikin waɗannan? Kyau, kyakkyawa za ki zama, mai kuɗi za ki zama, yadda dangi za ki koma baya ki gyara dangin ki su zama? A'a, duka waɗannan ba su ne ba. Annabi ya ce fa alayka bi zati din. To kin ga kenan addini shine sifa ta farko ta me mace ta gari, domin kuɗi baya cikin siffofi na mace ta gari. Sannan kuma Akwai, in kin ce kyau, idan kyau ne, akwai mata suna nan birjik kyawawa ko mutanen banza ne. Kin ga ba nagarta, kyau baya cikin nagarta. Sai kuma abin nan, wato in kin ce dangantaka, akwai waɗanda suke 'yan dangi ne gaba da baya. Ga Abu Lahab nan da shi da matarsa wa mar'atu hammalatul hadab, duk 'yan dangi. Amma wannan addinin shine sifa ta mace ta gari lamba ɗaya. To idan kina so ki zama mace ta gari, wace hanya ya kamata ki fara bi? Ki yi ƙoƙari ki zama mai addini. Wani hadisi Imam al-Bukhari ne ya rawaito shi daga Abi Huraira. Ta ya za a yi ki zama mai addini? Ki yi ƙoƙari ki kiyaye abin da Allah ya umarce ki. Na farko dai aqida lafiyayya, imanin ki da Allah da manzansa da ranar lahira, duk abin da ya shafi aqida, aqida ki ta zama mai kyau. Ki san girman Allah, ki san girman manzan Allah. Ba kya shirka, ba kya bid'a. Kar a ganki kin yi ruwa kin yi tsaki a abin da shirka ne. Masifar da muke ciki a yanzu, mashirikai mata sun fi yawa a cikin, an fi samun mata a cikin mashirikai sama da maza a yanzu. Kun san dalili? Shirka nau'i nau'i ce. Ka je kai wa gunki sujada, shirka ne. Ka ce Allah yana da ɗa, shirka ne. Ka ce Allah yana da mata, shirka ne. To zuwa wajen boka shi ma shirka ne. To yanzu kun ga inda za ku tattaro al'ummar musulmi gaba ɗaya, kafin ka samu musulmi ɗaya namiji da yake shirka, ba waki ka samu mata 1000 suna shirka. Domin akwai mata da yawa da ba su da ɗabi'a sai ta zuwa wajen boka. Sai ka ji an ce a yi aiki, in ba a yi aiki ba abin nan ba zai tafi daidai ba.